Tsohon sanatan shiyyar Funtua kuma jagoran siyasar shiyyar Funtua ya bayar da tukuicin kuɗi naira miliyan 56 tare da takin zamani buhu 1000 gami da atamfofi lesussuka ga al'ummar shiyyar ta Funtua. A ranar Laraba 9 ga watan uku na shekarar 2023, jagoran siyasar ta shiyyar Funtua, Sanata Abu Ibrahim, ya ƙaddamar da bayar da tukuici ga al'ummar shiyyar ta Funtua a ƙarƙashin jagorancin mataimakin shugaban jam'iyyar APC na jihar Katsina, Alhaji Bala Abubakar Musawa, Cigarin Musawa. Da yake ƙarin haske akan yadda za a kasafta kuɗin da kayayyakin, Alhaji Bala Abubakar Musawa ya ce.
Ni dai daga nan ɓangaren wajen naira miliyan 56. Ba don komai da akwai 'yan takarkari wanda dukkan su an ba su taimako, an ba su gudunmawa. Akwai takin zamani kusan buhu 1,200 wanda shi ma za a raba da 'yan kwamitinmu da shugabanninmu na jam'iyya da kuma wanda Allah ya ce zawa. Akwai turame leshi wanda esco na local government su uku uku nan, ko ce ga leshi nan gabanka, in ka haska za a ba su don su yi ranar zaɓe a san Tinubu ya ci zaɓe. Akwai esco na ward, su ma ga atanwoyi nan su uku uku nan, kowace za a bata, kuma wata ake ta ɗinka ranar zaɓe don ta je ta tsara akwatinta. Ba wai mun ce a tsara akwati ba don tsoron za a yi rigima, a'a, wata za a muke ma rage ma kanmu ƙura'i, tunda mun san ba rigima za a yi ba da ka cewa sai kai tafiyarka. A wannan karo muna roƙo duk wanda ya je wa ƙura ya tsaya rumushi, wani zai ganka ya jewa. Mun yadda a musulunci wani ya zo mutum ma ya kalmar shahada ko baka nan shiga aljanna. To wani sai an yago mai balin paper zai jewa mai PDP, in karo ka ya zaki ya jewa, kuma ka nan shiga ta APC. Saboda haka in ko ka tai gida ka kwanta, kai kana da kan ba rigima za a yi ba, ka yadda mun wannan ƙura'i. Da Allah mutanen mu, ƙura'a muke zo ta Funtuwa zone, mai kuri da ita a zone, mai kuri da ita a jiha, kuma kullum Tinubu da yanzu na shi da muna kuri. Don Allah duk wanda ya je wa ƙura'a ya tsaya roƙi arziki. PDP nan da ba ta cin zaɓe, ba ta ci ba, za ta ci ba. Abinda kawai suke so roƙon arziki. Ka san in talauci ma yayi na zama iko. Kada ka ɗauka wai kawai a ka roƙi arziki, in ka jewa ma asara ƙura'a. Cewa ma mu nan kai mutunci, kuma in ka jewa mu mun yahi ma da yadda kai ba, tunda ba wanda ya wuce shawa aljanna. Saboda haka don Allah za mu bincika kowa a runwa ta, don Allah kada wanda ya jawo ƙuri'a ya koma gida. A tsaya ba rigima, tun da wannan zaɓe ba inda za ka dace an buƙi ko an yi kaza. Duk abin da za ka yi na mutunci an yi, amma wani ya koma gefe guda da cewa ya yi kaza, can garin sa aka yi da ya samu ƙuri'a 45. Mu dai nan wani dan wallahi in Madina aka mai da baka zaɓen mu zai kasance gaskiya da gaskiya. Malam ya sai malam aka yi zaɓe. To duk wannan rishin ko da kira gama an kai ƙara an ce suna bin bashi kuɗin da Atikun ya ba da ba su raba ba. To kaga duka abubuwa ne ga su dai PDP ta shiga tsilla tsilla ba na warke. To sai mu dage mu da ba mu zaune lafiya, da muke zaune lafiya, mu ƙara mu ƙuri'a mu yawa. Da girman Allah za mu ci zaɓe da rinjaye. Kuma waɗannan mutanen da ke jagoranci, na tabbata kullum yanzu in ka lura ƙara kyau suke, ƙara yarinta suke, domin sun samu abin da ake so. Cin zaɓe na ɗaya daga cikin abin da ke kawo ni'ima ga ɗan siyasa. Faɗuwa zaɓe bala'i ne. Saboda haka nan sai an sa tausayi, an gayyato sun dawo cikinmu, mu kama hanya mai ta tahiya. Mai girma Sanata Abu Ibrahim, mai girma Sanata Muntari Ɗan Dutse, ga ku ga Funtuwa zone, yadda kuka yi niyya na kyautatawa, muna roƙo da a ci gaba da kyautatawa. Kyautatawa da kuka yi shi ya jawo mu ga wannan nasara. A ta haƙuri da mutanenmu, kowa yana da dama saboda ƙuri'a yanci ce. Wanda ya jewa ma ƙuri'a shi ke bin ka bashi. Kamar yadda Sanata Abu ke cewa har ya gama ba zai mance da Funtuwa zone ba. To ashe kaga ya gama yau shekara nawa yana ƙasa, amma kullum ya karanta abin arziki zai zo nan. Ko yanzu duka ta wannan kuɗi da na gaya muku, ba ɗan majalisa ɗan takara wanda ba a ba wani abu ba. Amma dai kuma nan wajen mu yayi yawa saboda nan ne gida. Amma tun da siyasa ake ta Najeriya, haka tsina ba wanda ba a yan ba.
Shi ma a nashi jawabin, Sanata Abu Ibrahim ya bayyana godiyarsa ga ɗaukacin al'ummar ta shiyyar Funtua akan yadda suke ba shi goyon baya a koda yaushe. Abu Ibrahim ya ci gaba da cewa.
Abin da Tinubu ya samu a Funtuwa zone gaba ya samu ƙuri'a 177,775. Atiku Abubakar ya samu 162,000. Kun ga an wuce Atiku a nan. APC ta ci zaɓe a Funtuwa zone gaba ɗaya na Furanka. Kuma mun ci sanata ɗin mu, mun ci 'yan majalisu. Saboda haka muna godiya ƙwarai da gaske. Wannan godiya shi zan mana ba ta wuce kamar yadda Alhaji Bala faɗa. Dama kullum ina son za a yi magana a fara kiran Bala yayi.
Duk ya sai ya ci, ya hita komi da komi. Ya kamata ya ida. To muna godiya da ni da Ɗan Dutse, muna godiya ƙwarai da gaske da mu 'yan majalisun da aka zaɓa. Kuma tuni muna godiya da na yi magana da ce zan zo da ce ina godiya a gare ƙwarai da gaske. Ya gode, ya gode, kuma zai ba kunya ba, za ku ga abin da muku. Alhamdulillah, mun gode. Na biyu, ga zaɓe na zuwa na gwamnati, zaɓen ne na da muhimmanci ƙwarai da gaske. Abin da lura da shi ba a hito ba sosai wani zaɓen da ya wuce. Ya kamata mu koma gida, kowa ya je magana cewa na kusa shi ku tura, ku jawo mutane su zo zaɓe. Zaɓe na da muhimmanci. Gwamnan shi nan shi zai mulke mu, shi zai kashe kuɗin mu, shi zai raya ƙasar mu. Idan muka zaɓi mutumin banza, ba za mu samu mulki mai kyau ba. Za a shiga cikin matsala. Jama'a, Dikko mutum ne hitacce, mutum ne mai ilimi na zamani da na Islama, kuma yaro mai a ciki a jini a jika. Na tabbata zai muku adalci. Ya kamata a hito kwai da kwakwata a zaɓe shi, kuma na kusa ku duk ku turo su zaɓe. Wannan zaɓe yana da babban muhimmanci. Ba za a sake a ba ba gwadawa tsakanin duk wanda sauran masu takara. Ya yi su nesa ba kusa ba. Saboda haka jama'a, ina roƙon ku, kamar yadda kuka zo ka zaɓi an majalisar mu da sanatocin mu da shugaban ƙasa, ku zo ku zaɓi Dikko ba a ƙara hitowa sosai dan da ba zaɓen ba hito sosai ba. Ina fata za a fito a yi zaɓe. Kun ga na zaɓe na 2015 da ƙuri'a 550,000 na ci, amma don a tara ƙuri'un da wuce zaɓen da aka yi wuce 400,000 ba, saboda ba a hito ba. Ya kamata a ba da shawara jama'a su hito cewa zaɓen gwamnan da yana da muhimmanci a gare mu, a zo a zaɓi Dikko Radda da 'yan majalisun mu duka. Lalle ba zan manta duk abin da samu a duniyar nan ku ne sila, kuma yana godiya, ban manta ba. Na gode ƙwarai da gaske.
Shi ma a nashi jawabin, jami'in hulɗa da jama'a na jam'iyyar APC na jihar Katsina, Alhaji Shamsu Sule Funtuwa, ya bayyana irin yadda al'ummar shiyar Funtuwa ke bayar da gagarumar gudunmawa a cikin jam'iyyar APC a jihar Katsina.
Tarihi yana maimaita kanshi ko a wani lokaci. Mu muna jam'iyyar APC ko muna siyasa ba don kowa ba sai don Sanata Abu Ibrahim. Mun tsaya akan wannan ɗariƙar, ba mu jin tsoron wani mutum, ba mu shakka wani mutum, ba mu tsoron kowa, akan wannan ɗariƙar muke. Duk ilahirin ahalin gidan Sanata Abu Ibrahim ba wanda ya taɓa cin amanar shi, ba wanda ya bar shi, ba wanda bai hidimar shi, ba wanda bai kare mashi mutunci. Yau ita ce ta kai mu group ɗinmu muka ɗauko Dr. Dikko Umar Radda a matsayin ɗan takarar gwamnan jihar Katsina, kuma ya ci zaɓen fidda gwani cikin ikon Allah. A wannan dalili muka ɗauko Muntari Muhammad Ɗan Dutse muka tsaye da shi takarar sanata, kuma yau cikin ikon Allah ya zama sanatan Karaduwa. Wannan ɗariƙa tamu ba za ta kauce ba, ba za ta yi rawa ba. Sanata Abu Ibrahim, ko yau Allah ya anshi rayuwarka, bayan ka ta yi kyau a siyasa. Ba ka da wani ɗan siyasa a jihar Katsina wanda bayan shi ta yi irin taka. Muna gaya wa mutanen shekara ɗuwa, tsakaninmu da su sai godiya, sai zaman lafiya, sai fatan alheri. A ƙarƙashin wannan jagoranci naka, shi yasa ka kira wannan taro, kamar yadda Deputy Chairman Alhaji Bala Abubakar ya faɗi, kake godiya ga zaɓen da aka yi wanda ya gabata, ka kuma ke kira a fito kwai da kwarkwata a zaɓi jam'iyyar APC ranar Asabar, a zaɓi gwamnanmu Dr. Dikko Umar Radda Gwagwaren Katsina a matsayin gwamnan jihar Katsina. Gwamna ne wanda za a yi gwamnati mai adalci, gwamnati wadda ta san ya kamata, mutumin da zai darata mutane, ya mutunta mutane, ya kawo ci gaba mai ɗorewa a wannan jiha da wannan yanki. Domin Dikko Radda sunan dai ɗan Katsina zonni, amma mu mutanen Karaduwa muke da Dikko Radda. Dukkanin matan shi guda biyu 'yan wannan shi ne, kuma dukkanin fitattun ahalin Dikko Radda 'yan wannan shiya ne. Muna fata za mu ba Dikko Radda ƙuri'a kashi 65 zuwa 70 wadda zai samu a jihar Katsina idan Allah zuwa da ranar Asabar. Muna tabbatar mashi da cewa dukkanin zaɓaɓɓun 'yan majalisar shi 11, in Allah ya yarda, na jam'iyyar APC ne. Za mu kori ɗan takara guda biyu na wannan shiyar da Saida Lado Da ɗan ƙarya da mai ansa kwangila ya gudu.
Da yake jawabin godiya, zaɓaɓɓen sanatan shiyar Funtuwa, Honorable Muntari Ɗan Dutse, ya bayyana godiyarsa ga al'ummar shiyar ta Funtuwa akan zaɓensa da suka yi a matsayin wakilinsu, inda ya sha alwashin cewa zai yi bakin ƙoƙarin shi ya ganin ya yi koyi da halaye irin na Sanata Abu Ibrahim. Bikin bayar da tukwicin ya samu halartar ɗan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Musawa, Honorable Lawal H. Yaro Awe, da na ƙaramar hukumar Matazu, Honorable Ibrahim Dukko Umar. Mataimakin shugaban jam'iyyar APC na shiyar Funtuwa, tsohon mataimakin sufetan 'yan sanda na ƙasa, shugabannin jam'iyyar APC na shiyar Funtuwa da dai sauransu. Ƙarshen rahoton kenan, Ibrahim Nasir Faskari, Mobile Media Crew.